أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأبي إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na kiwon lafiya, wanda kamar kullum muna tare da babban bakonmu Dr. Hussaini Magaji. Dakta, barka da zuwa.
Barka da malam.
To, idan ba ana biye da mu a zaman da ya gabata, lallai an mana bayani dangane da abin da ya shafi shi asibitin, an ambaci asibiti, me ake nufi da shi, kuma me ya kamata ya zama na asibiti ya tattara. To kusan muna cikin bayanin abin da ya kamata asibiti ya kasance ya haɗa, sai lokaci ya mana halin nasa, da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya. A zaman da ya gabata mun ga ya kamata ya zamana shi asibiti, ko in ce dole ne asibiti ya kasance akwai likitoci, masu jinya, masu kula da tsafta, ɓangaren abinci da sauransu. To akwai ragowar abubuwa da ba a tattaɓo wanda ya kamata ya zamana asibiti ya tattara har ya zamana an kira shi asibiti ko kuma an ce wannan asibiti ne. To shine insha Allahu Dakta zai ƙarasa mana bayani a kansa. To Dakta, dangane da abin da ya kamata asibiti ya kasance ya tattara, abu na gaba kamar wanne ne za mu yi saurara daga gare ku?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum
Kamar bayanin da muka yi a wancan, mun yi magana akan abin da ya shafi, muna magana akan masu gwada jini, wato 'yan lab kenan, wanda su ma akwai su a asibiti, wanda yake suna da gayan muhimmanci.
Na'am. Haka ne.
Abin da ya shafi bincike na mara lafiya, wanda ke su ne za ka samu cewa idan an kawo mara lafiya ana akwai wani ciwo da ke damun shi, ko da likita ya duba zai ce ya kamata a je a yi mai gwaji.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Misali a gwada fitsarin shi, ko a gwada bayan gidan shi, ko a ɗibi jinin shi a gwada. To za su je su yi gwaje-gwajen su da suke abin nan su fidda sakamako.
Haka ne. Haka ne.
So su a abin da ya shafi lafiya suna da muhimmanci sosan gaske. Kuma aiki ne wanda yake kusan suna da iya taimakawa ko mara lafiya ya samu lafiya ko kuma ya samu akasin haka. Ko ya samu kyakkyawan sakamako ko akasin haka.
Su masu gwada jini.
Su masu gwada jini.
Kusan lafiya tana hannunsu.
Kusan su ma gaskiya suna taimakawa, saboda yanzu idan ka ɗauka misali sai aka ce mu ɗauki misali kamar misali an ce mutum yana da ciwo a gwada ko yana da HIV misali, cutan ƙanjamau.
Ƙwarai kenan. Mm.
Idan masu gwaji sai suka gama gwadawa sai suka ce bai da shi, alhali yana da shi.
Shikenan, sun kashe shi a tsaye.
Kaga sun kashe mara lafiya.
Haka
Idan suka gwada kuma misali sai bai da shi, sai suka gwada sai sakamakon suka ce sai suka ce a ai mun same shi yana da HIV.
ne. Ciwon zuciya ma ƙila za ta kama shi.
Kaga ciwon zuciya zai iya kashe shi. Watan za ka samu cewa su suna da
Kaso mai yawa wajen samun lafiya.
kaso mai yawa na taimakawa mara lafiya, na taimakawa abin da shafi bincike da ake yi. Saboda dole idan ka ɗauka dole ko mara rashin lafiya idan aka mutum bai da lafiya da an duba ko da typhoid ne ke damun shi aka duba za a ce a je a ɗibi jinin shi. Kafin a gano typhoid ɗin ne.
Haka ne.
Kafin a gano a yana da fama da hepatitis ne, dole sai an ɗibi jinin shi an gwada.
Eh.
Kaga su masu gwaje-gwajen ne su ne za su fita su ce ga abin da ke damun shi. A ba likita ba ne da ya kalle ka zai ce ga abin da ke damun ka. Nashi in an binciko abin da ke damun ka ya kamata shine zai ce to ka sha magani kaza, ka sha magani kaza, ka sha magani kaza, shine zai warkar maka da wannan ciwon. Amma wa zai binciko ga abin da ke damun ka? Su wa'innan.
Haka ne.
To kaga suna taimakawa sosai gasken gaske wurin ba da
Samun lafiya.
samun lafiya. Idan ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba, to za a samu akasin haka. Idan kamar wanda muka bayani da baya sun ɗibi jinin amma ba su yi binciken ya kamata ba.
Haka ne.
Misali ba su rubuta abin da ya kamata su rubuta ba. Kaga da wannan sakamakon shi likita zai yi amfani. Saboda shi likita zai yi amfani da sakamakon gwajin da aka yi
Haka ne. Eh, ya rubuta magunguna.
ya rubuta magunguna. Idan sakamakon da suka bayar ba abin da yake kai ba ne, a kan shi zai baka magani. Ba za a zo a ce ai likita ya ba da sakamakon mai kyau ba. A'a, su ma'aikatan ne masu kula da ɗiban jini, masu gwada jini su suka ba da wannan abu.
Haka ne.
Misali an ɗauki misali mace mai ciki ana so a gwada cikinta, tana ciki ko ba ta da ciki. Sai aka je aka ce a je za a gwada ko fitsarinta ko wani abu ɗaya. Idan ya fito sai ya zo ya ba da ciki, ya ba da sakamako ba ta da ciki. Shi kenan likita zai ce muku ba ta da ciki. Sakamakon gwaje-gwajen da aka yi ba ta da ciki.
Shikenan.
Ko da misali ka ɗauka ana rikici ne an samu ɗa, sai aka ce wannan yaron da aka samu ana samun matsala wurin wane ya ce ko Allah kyauta ko mahaifin ya ce ba nashi ba ko uwar ta ce shi yayi ko ba shi ba.
Me ke warware wannan abu? Za a ce a tafi asibiti. In an je asibiti wai za a tura su wurin masu a ɗibi jininta, a ɗibi jinin yaron, a ɗibi jinin shi uban
Mm.
wanda ake taƙaddama da shi.
Eh.
Binciken da za shi shine za su gano cewa jinin da na mahaifin ko da na uwar, wanne ne ya zama daidai. A nan za a iya gane cewa jinin wane ne.
Mm. Haka ne.
Sannan in ka ɗauka kuma, ko da mara lafiya ne an ce yana buƙatar jini, su ne za su bincika su ga cewa wannan jinin an ɗibo jini ko an siya jini ko an ɗibo mutum jini.
Eh.
To kafin a zuba jini a jikin mutum, ba daga an ɗibo ba ne za a zuba, sai sun yi bincike.
Mm.
Duk cututtukan babu a ciki, babu HIV, babu hepatitis B, babu kaza ba, duk sun gama duba wannan.
Mm.
Watan ya dace, ya kuma dace da irin nashi.
Kuma ya dace da irin nashi. Mm.
Sannan yanayin jinin shi da nashi ɗaya ne, zai iya bashi ko ba zai iya bashi ba, su za su duba su gani. Ai ba likita ba ne zai ɗiba kawai da ya ɗibo a ko ma'aikacin jinya ya ɗibo a sirinji ya zo ya samu wannan ba. A'a, dole sai an bincika.
Mm.
Sun yi bincike a kai, sai su gano a wannan jinin bai da kyau, ko kuma wannan jinin ba zai shiga jikin wani ba saboda kaza da kaza, kuma a wannan jinin da ya bayar, wanda ya taimaka ya ba da jinin, yana da cuta na kaza.
Haka. Mm. Mm. Mm.
Kaga shi daga nan kila ma bai san bi yana da cutan ba, sai su gaya mashi yana da matsala na kaza.
Haka ne.
So daga nan ne zai gane, sai ya tafi wurin likita.
Mm.
Amma da bai gane ba, bayan nan zai kawai da likita ya ganka yanzu zai ce ma ai jinin ka bai da kyau.
Haka ne. Gaskiya ne.
Shi ba masani ba ne a wannan.
Eh.
Masani shine mai bincike
Haka ne.
a lab kenan.
Mm.
Su kuma wannan ɗin suke, wannan ɗin su kenan.
Mm.
Sannan kuma akwai asibitin kuma wanda ake kiransu, ana kiransu a turance silent doctors.
Mm.
Su kamar su ba likitoci ba, ana kiransu dai silent doctor a turance. Misali, abin da ya shafi masu gwaje-gwaje ana kiransu radiologist, masu gwada ko ƙirjin mutum ko kan mutum da sauran abubuwa.
Mm. Eh.
Kaga su ma masana ne daban, wanda yake suna buƙatar a ɗauki hoton ƙashi, a ɗauki hoton ƙirjin mutum, a ɗauki hoton kan mutum.
Haka ne. Haka ne. Mm. Mm.
Idan aka ɗauka ko ƙwaƙwalwa ma a ɗauka me ke damun shi a kai, ko me ke damun shi a ko me ke damun shi a wannan ɗin shi, to za su zo su ɗauke ka da MRI, irin mashinan gwadajen da suke gwada mutane, su zo su ɗauka, su fidda su fidda sakamako, su ce ga abin da ke damun mara lafiya, ga abin da ke damun wannan da sauransu.
Mm. Eh. Haka.
Kaga ba zai yiwu a ce kawai saboda shi likita ba ne da an kawo ka sai ya zo ya ce maka ai ga abin da ke damun ka a ƙwaƙwalwanka ba, ai ga abin da ke damun ka a zuciyanka ba, ai ga abin da ke damun ka a cikin ƙashinka ba.
To, eh.
Yana buƙatan wa'innan su masanan
Su ɗau hoto su fito da abu.
su ɗau hoto su fito da haƙiƙanin abin da ke damun ka. Kaga ilimi ne, ƙwararru ne a wannan fannin.
Mm.
Idan ba su ɗauko ba, za a gane.
Haka ne.
Ko da misali an ce maka ƙashin mutum ne ana so a gane an yi, amma ƙashin ne misali ƙila ya goce ne ko an samu matsala, babu yadda za a ko da ana so a amfani da shi, babu yadda za a likita ya ce maka yadda ya kalle ka ya ce ƙashin ya goce ne. A'a, ba zai yiwu ba. Sai su wannan sun je sun ɗauki hoton.
Mm.
A hoton za ga an ya nuna ga inda ƙashin ya goce.
Haka ne. Ya wajen yake. Eh.
A'a, zuciya ƙirjin mutum ne yake fama da wasu abubuwa, ko kuma ƙirjin shi ya lalace da sauran abubuwa, ko irin masu shan taba da sauransu, hayaƙi da sauransu haka.
Mm. Taɓa. Mm.
Idan ƙirjin yana damun su, an ba sha magani da sauransu, za a ce a tafi a je a duba shi.
Eh.
Idan aka yi, za a je a auna shi a duba, a ɗauki hoton ƙirjin, a ɗauki hoton komai, zai fitar da matsalolin da ke damun shi, ga inda yake da matsala, ga inda yake da matsala, sai a kai ma likita sakamakon.
Haka. Mm.
Kaga wa'incan ƙwararru ne a fannin wannan fannin.
Mm.
Shi kuma likita ƙwararre ne mai a ba da magun hanya, ya ba da mafita cewa ka sha magani kaza, ka sha magani kaza, ka yi amfani da kaza, zai baka.
Haka ne. Mm.
So idan ka ɗauki aikin asibiti, wata aiki ne na in ce maka teamwork, wata ana kiran shi kaman asibiti kansa ya zama na cewa shi aiki ne wanda yake ya shafi kowane ɓangare, ko ta ina na ɓangaren jikin mutum akwai ƙwararre a kai,
Haka ne. Ko kuma shi asibiti kansa. Eh. Mm. Ko ta rayuwar mutum ma gaba ɗaya.
ko ta ina ta rayuwar mutum. Idan wurin motsa jiki akwai kuma abin da ake yau, akwai kuma abin da ake ce maka, ake ce mashi guidance and counseling.
Tunda har wajen motsa jini za a samu aje. Banda wajen abinci da tsafta da. Mm.
Su kuma sun ƙware wurin ba da shawarwari ne. Kamar an sami mutane takadirai irin marasa ji da sauransu haka, za su zo su zaunar da mutane, su gaya maka ga abin da ya kamata su ba da shawarwari.
Haka. Eh. Eh.
Yaro bai son kaza, a kai shi ma a kai shi wannan, su zaunar da mutum su ba shi shawarwari.
Mm.
Ko kuma aure, yawan aure mutum ya su ma su zaunar da shi, ko kuma mutum karayan arziki da sauran abubuwa ya shiga damuwa, su kwantar ma da mutum, su ba shi shawarwari da duk abubuwan da yake, su gaya mashi ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kamata ya yi, ga abin da ya kamata ya yi.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Kaga duk akwai ƙwararru akan wannan abubuwan. Ba ana nufin cewa ko dan mutum ya je asibiti shikenan dole ya kwantar da shi ba.
Mm. Mm.
Akwai rashin lafiya ta zuciya, akwai rashin lafiya ta tunani, amma idan ka je asibiti za a baka magani.
Haka.
Ba ana nufi an baka ƙwayar magani ka sha ba.
Eh. Haka ne.
Magani na tunani, magani na shawara, a baka mafita ga abin da ya kamata kai, kuma shi ma ilimi ne.
Mm. Haka ne.
Ƙwararru ne a wannan fannin. To duk asibiti ya haɗa wannan.
Gaskiya. Mm. Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da zaka samu su kuma zaka samu cewa kuma asibiti ne kuma su sun ƙware kuma misali su wurin ɓangare ne na jikin mutum.
Mm.
Irin plastic surgery ɗin da ake kira.
Eh.
Misali kamar nan ƙasa suna daga cikin ƙwararru wanda yake inda ana maganar wannan ne a duniya suna daga ciki.
Kamar gyara me za a ce kyau za a ce ko kyau.
Eh, ƙara kyau ko kuma mutum a gyara mai, ko mutum yana da wani tabo misali a fuska, ya ji ciwo amma yana so wannan tabon a ɓatar da shi da sauransu.
Mm.
Akwai ƙwararru a fannin wannan fagen wanda su kuma fannin su ne.
Haka ne.
Ba zai yi misali likita mai ansa likita wanda ya ƙware wurin feɗe yaro ya ciro, ko likitan ƙashi, ko likitan ido, ko likitan ciwon ciki, ko likitan da ya shafi wannan ya ce zai maka wannan ba. A'a, shi wannan akwai likita musamman na wannan. Ƙwararru ne su kuma akan wannan abubuwan.
Mm.
Kaga duk asibiti ne kuma akwai fanni na ƙwarewa.
Eh. Haka ne.
Sannan akwai kuma abin da ake kira emergency shi ma still.
Mm. Da a cikin asibiti.
Duk a cikin asibitin. Shi kuma wuri ne na gaggawa shi a asibiti. Su kuma wurin nan wuraren za ka samu su kuma wuri ne aka aje ƙwararru wanda yake su kuma sun ƙware na wurin ba da taimako na gaggawa.
Mm. Eh. Haka ne.
Su ƙwararru ne a wannan abun saboda wurin in ka je za ka samu cewa mutane wanda ake kawo su kawai ana buƙatar a ceto ransu cikin gaggawa. To idan ka shiga wurin na farko ba wai kawai ana buƙatar an aje mutanen ba ne.
Eh.
A'a, akwai kayan aiki.
Mm.
Kamar yadda ka samu a irin ƙasashen da suka ci gaba nan za ka samu cewa akwai kayan aiki.
Mm.
Idan ka shiga wurin aka ce maka shi emergency ne, da ka shiga wurin za ka san cewa lallai emergency ne.
Mm.
Wanda ke duk wani abu da zai ake buƙata na ceto ran mara lafiya za ka same shi akwai a wurin.
Eh. Mm.
Za ka same da ka shiga ma akwai moto ta ɗaukar mara lafiya wanda ake kiranta ambulance. Za ka akwai ta ma a gefe.
Mm.
Akwai abin da na shaƙa na oxygen duka za ka gani akwai shi a ciki.
Mm.
Da an ce ana buƙatar wani abu nan za ka gan shi kawai.
Mm.
Duk abin da aka kawo na gaggawa za ka akwai shi a wurin.
Eh.
Sannan kuma su hatta ma'aikatan da likitan da ma'aikacin jinya da kowa ma'aikacin za ka samu shi ƙwararre ne a wannan fannin.
Mm. Eh. Mm. Haka ne.
To kaga za ka samu cewa asibiti ya haɗa da duk irin wannan abubuwa. Akwai ayyukan da sabis da duk yake bayarwa sannan kuma da tsaro.
Eh. Eh. Uwa uba kenan shi haka.
Uwa uba wanda yake yana da gayan muhimmanci a asibiti.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Tsaro ba zai yi ko da an ce asibiti ba ne kowa ya zo ya shiga.
Eh.
Kamar nan ƙasashen suka ci gaba akwai abin da suke sa kyamarori.
Eh, akwai kyamarori kam ko'ina.
Ko ina tun daga kafin ka shigo wurin asibitin ana kallon ka, har cikin asibitin, har ɗakin da za ka shiga duk motsin da ke asibitin ana kallon ka, ana kallon moves ɗin kowa.
Mm. Mm. Ga masu gadi kuma bayan kyamarori.
Ga masu gadi bayan kyamara. Sannan su masu gadin nan suna nan suna lura da shi wannan akwatin kallon ne na shiga da ficen asibitin.
Mm. Eh.
Da sun ga abin da ba su yarda da shi ba yanzu za a tura.
Yanzu za a tura. Ko ba wa irin tsofaffin sojojin nan ake samu ba.
Ba ake samu ba.
Masu jini a jika ne sosai.
Masu jini a jiki ne. Kuma su ma za ka gansu da ka gansu ka san ma'aikatan asibiti, za ka gansu tsaf tsaf.
Mm.
Kuma suna maka magana a matsayinsu na ma'aikatan asibiti.
Eh.
Ba magana cikin faɗa ba, ba kuma magana cikin girman kai ba.
Mm.
Ba tsaro suka karanta amma tsaron a asibiti ne.
Duk da tsaro suka karanta. Mm.
To ya sha bamban da tsaron waje.
Haka ne.
Tsaro na asibiti ba irin tsaro na waje ba ne. Kana tsaro ne na mara lafiya saboda akwai mara lafiyan da aka kawo kuma ba a buƙatar wani zai cutar da shi.
Mm.
So yana buƙatar a bashi tsaro.
Eh.
Ba sai an bashi lafiya an bashi kulawa to a kuma bashi tsaro.
Haka ne. Mm. Lallai akwai wannan.
Wanda zai shigo ya zo duba mara lafiya za ka zo duba waye da sauransu, mai ka zo da shi a duba sannan ka shiga.
Mm.
Sannan ana kallon tafiyanka da wannan abubuwan. Da an ga abin da bai dace ba sannan kuma ko da wani abu ya faru da mara lafiya a lokaci ko misali wani abu ya zo ya faru da shi, to su wannan kamarorin za su taimaka na wurin tsaro a ce a lokaci kaza me ya faru da shi, waye ya zo wurin shi na ƙarshe, waye ya zo ya mishi kaza, waye ya mishi kaza.
Mm. Mm. Mm.
Za a ɗauko saboda kyamarar ta riga ta ɗauka.
Haka ne.
Lokacin da wani abu ya faru sai ya kan kawai a ɗauko a duba, a sa a duba.
Mm. Mm. Haka ne.
Za a iya gano duk wanda ya yi wannan abun cikin sauƙi.
Mm. Haka ne.
Duk wanda ya shigo an ga motsin ka ga lokacin da ka shigo ga lokacin ko da babu kowa a wurin amma kyamarar ta ɗauka kuma ta ajiye.
Eh, lallai kam.
Duk abin da ka yi ta ajiye. Tsaro na asibiti kenan.
Haka ne.
So kaga mu muka rasa wannan tsaron. Za ka samu cewa a asibiti an zo an yi ma mara lafiya kaza.
Mm.
Ba ana magana asibiti kuma da an ce asibiti ba ne.
Kuma an ɗauke shi ko kuma shi ya fita.
Ko ya yi ko ya fita ba tare da sanin wai asibiti ba wai mara lafiya ya fita. Wai ba a sallami mara lafiya, mara lafiya ya fita. Ta ina? Kuna ina to? Kaga amfani abin da ke maka magana hatta kayan da mara lafiya yake sawa yana da bambanci.
Mm, lallai kam.
Saboda ba zai shiga da kayan shi ba.
To dama ba zai shiga da kayansa ba.
Sannan kuma na farko na biyu sannan ba zai shiga da wani takalmi ba sai slipper.
A da nan za su bashi mai mafi yawa.
Duk ana ake ba mutum kayan shi da kayan wannan shi a kongon su.
Kayan sawa sannan a bayar da sauran a koma da su.
Kayan asibiti da ka zo asibiti da komai na asibiti za ka yi amfani.
Saboda akwai wannan abun. Sannan akwai masu kula da su.
Mm.
Ba za a bari ya datti ba.
Haka ne.
Da kayi ka sa za a zo a cire a je a wanke. Hatta makwancin naka yanda za a gyara maka da a yi maka komai.
Mm.
Sannan yanda za a shimfiɗa maka yanda za a komai ana kula da shi.
Mm.
Kaga duk ana kula da mara lafiya ne. Sannan na ƙarshe aka zo aka kuma baka tsaro. Sannan akwai masu kula da kai tun wurin shigowa.
Mm.
Ba za a bar kowa ya zo ya shiga ba.
Mhm. Haka ne.
Ya kula da kai. Kaga asibiti kenan, duk wannan asibiti yana buƙatan wannan abubuwan kafin ya cika mai asibiti.
Haka ne. Mm.
Kafin a kira shi asibiti.
Haka ne.
Sannan ba za mu ce wa'incan ba asibiti ba ne. Asibiti ne a rashin
Mm. Samun cikakken asibiti.
samun cikakken asibiti. Saboda duk wanda ya saba zuwa irin wannan asibiti in ya je can zai ce a ai na ai ba asibiti ba ne.
Haka ne. Musamman mutum yana shiga yaji abu yana dukan hancinsa.
Ya zai
Nan kuwa in ka shiga za ka ji ƙila ma yafi gida ƙamshi.
ya fi gida ƙanshi za ka ji, ba za ka taɓa jin wai wani alamu wai ka shiga wani wuri. Za ka shiga wuri ne da ka san kai kanka hankalinka a kwance.
Haka.
Hatta ginin za ka ga fulawoyi, ka ga abin kallo, ka ga komai za ka gani sauransu.
Ko ina fulawoyi, labulaye gashi nan abubuwa dai.
Ka ga ma'aikatan lafiyan suna maka magana cikin kwanciyar hankali. Ana lallaɓa ka ne. Shi ne ake kira menene haƙƙin mara lafiya.
Mm.
Mu a can babu. Ma'aikacin lafiya zai gaya nan mara lafiya ihu.
Mm. Mm.
Kar ka manta kowane ma'aikaci a asibiti an ɗauke shi aiki ne sakamakon mara lafiya.
Mm. Mm.
Idan da ba mara lafiya ba za ka yi aiki ba.
Haka ne.
Kuma kana zaune ne a wurin dan shi.
Mm. Haka ne.
To ka ga mene yana da haƙƙi. Shine su a nan suke son suke magana haƙƙin mara lafiya.
Mm. Mm.
Sannan haƙƙin 'yan uwan mara lafiya akan mara lafiya.
Mm.
So kaga duk irin wasu abubuwa ne wanda ya kamata a ce mana cewa asibiti ana kula da shi.
Mm.
Wanda kuma wajibi ne duk wannan ayyuka ana amfani da shi a asibiti.
Haka ne. Amma namu sai a hankali.
An ba za a yi ba saboda san rai. Abin da suka koma yi kawai nuna shugabanci.
Mm.
Ba nuna iya aiki ba. Ba nuna tausaya ga marasa lafiya ba.
Mm.
Ba nuna ƙwarewa a fannin aiki ba.
Kawai nuna me za a kuma sannan me za a samu shine a gaba.
Sannan me za a samu? Nuna iko, faɗa da ɗan uwan shi, ta zama ta ado.
Rigar ta zama ta ado wannan rigar likitan.
Ya ce shi likita ne, ya sa wannan ya zo kuma yana matan mutane wannan. Amma ka zo ka ma mutane aikinsu saboda an ɗauke ka ne saboda waɗannan mutane ka rinƙa masa aiki. So kaga an ba mutane tsaro. Za ka sun ba da kulawa wurin tsaro sosai.
Haka.
Ba kan mutum mara lafiya ba zai fita asibiti ba sai me?
Haka ne.
Sai an sallame shi.
Mm. Ba zai ma yiwu ya fita daga wajen ba saboda tsaro da ake.
Ba zai yiwu ba saboda tsaro. Sannan dole su kuma kafin ka fita ma sai an sanar da su.
Sai an karɓo takarda da komai sannan za ka.
Da komai da komai. Sannan sai an turo musu ma a na'ura mai saboda su nan da yake sun ci gaba duk wani motsi na asibitin akwai shi a kwamfuta.
Mm.
Ko an baka takarda ka je wuri kafin ka je an riga an tura saƙon.
Eh.
Da ka zo dai a ƙara shiga da shi a tabbatar cewa haka ɗin ne kai ne.
Eh.
Kaga inda asibiti ya kamata ya zama asibiti kenan. Sannan da gini da fentin asibiti. Ba kowane fenti ake sa a asibiti ba.
Mm, shi ma. Mm.
Ba kowane fenti ba ne.
Haka ne.
Shi yasa ai ake sa za ka ga ma'aikatan lafiya za ka ga suna sa farin kaya.
Fararen kaya. Mhm.
Ba kowane abu fenti ba ne. Kamar yadda ba kowane gini ba ne ya zama asibiti.
Eh.
Haka ba kowane kaya ba ne za ka sa a matsayinka na ma'aikacin asibiti.
Ko mai jinya.
Ko mai ma'aikacin jinya. Su a nan dole ne ƙasashen suka ci gaba dole ne kai kowane fanni kake asibiti in kana shiga asibitin ba za ka yi aikin ba sai ka sa kayan da ke alamta kai ma'aikaci ne a wannan fannin.
Mm. Sannan mutum zai shiga.
Sannan mutum zai shiga. Amma mu saɓanin can likita ne can zai duba yana duba mara lafiya amma ba rigan likitanci a jikin shi.
Mm. Eh.
Ba farar rigan da ake sa da likitanci. Nan ko duk likitan zai duba ka fa
Mm. Dole ne ya zama yana da.
dole zai yana da wannan kayan. Abin da yake nuna maka cewa yana alamta maka cewa shi ma'aikaci likita ne ma'aikaci.
Mm.
Lokacin da ya gama aikin shi zai cire wannan kayan.
Eh.
Daga lokacin ya tashi daga aikin shi da yake kenan za ga ya cire maka ya sa kayan shi na gida.
Eh. Likita. Mm.
Doka ne a asibiti.
Haka ne.
So amma ba haka ba ne. Sai mutum ya shigo asibiti wai shi likita ne kuma yana duba mara lafiya da kayan gida.
Allah ya sauwaƙe. Mu dai an mana nisa kam akan abin da ya shafi harkar lafiya sai dai sai addu'a.
Gaskiya dai harkar lafiya to sai a hankali sai dai sai addu'a gaskiya.
Haka ne.
Na'am.
Wanda kuma abun yake a hannun sai ka ga su waje suke tsallakewa su tafi. Irin wannan asibitocin za ka ga suke tafiya.
Ai shi yasa ai dama abin da suke magana su suke wannan ɗin, sai dai ka ji kullum ana ta magana babu kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata, babu kaza da sauransu.
Mm.
Ah, shin ba suwa ake ba? Ku so mana a tura mutane su je su koyi wannan ilimin mana.
Shikenan. Za su samu lafiya.
Ai ilimi ne. Ku tura mutanen ku su koya mana. Idan sun koya su zo su aiwatar da shi a ƙasanku.
Mm. Haka ne.
An baka shugabancin asibiti, kowa ya bi doka.
Mm.
Doka shine kai aikin da ya kamata, ba doka na fadanci ba.
Mm. Haka.
Ba doka nan cewa kai dan uwana ba ne, ba doka cewa na fi son ka ba ne.
Mm. Ko na alfarma.
Doka shine ka yi aiki kawai. Kuma idan abin da ya kamata ka yi ne na ilimi, a ƙaro ilimi, a baka je ka yi, a baka dama ka je ka yi wannan ɗinka.
Haka. Mm. Haka ne. Amma sai kaga ana daƙile mutane.
Sai ka ana daƙile mutum. Ko abin da ma aka koma yi kawai sai ga su ya mutum zai yi kawai shi abin da ya koma ya za a iya samu kuɗi ne a asibiti. Ba ya za a iya samu ilimi na ƙwarewa akan abin da yake ba.
Mm.
Su ne ko wanda za ga suna gogoro ko a ce ƙwararre ne a fanni kaza. Shi gurin shi ya za a ce ya ƙware a fanni kaza.
Eh.
Kuma ƙwarewan ba wai a ƙware a takarda ko a baki ba. A'a, ƙwarewan a aikace.
Mm. Haka ne.
Nan fa ban kwanta ba, a nan ƙasan inda muke minista ne na lafiya gaba ɗaya.
Mm. Mm.
Amma yake zuwa asibiti can ƙauyuka ma yake zuwa yake ma mutane aiki na ido da hannun shi da kanshi.
Masha Allah. Ma mu can ko shugaban asibiti ne sai ka ga abin sai a hankali.
Ai ko shugaban aka ce ma ya taɓa ka, kai ka isa, amma mara lafiya za ma ya taɓa ka? Ai bai taɓa ka ma ba ai. Shi wannan ma minista ne na lafiya gaba ɗaya. Asibitin ma da inda yake tafiya yi ma mutane aiki ba ma cikin gari, ƙauyuka yake tafiya a kawo marasa lafiya, da kanshi yake sa rigan wannan ɗin shi, a rigan aikin shi ya yi ya duba, da yake likitan ido ne, ya yi ma mutane aiki a ido.
Asibiti. Likita. Mm. Mm.
Saboda shi abin da ke shi yana abin da yake maka, shi likita ne ƙwararre a fannin likitancin shi, to kuma ya so ne cewa ya nuna ma mutane cewa shi fa har yanzu likita ne kuma ƙwararre a fannin shi na likitanci.
Eh. Na likitan.
Amma mu saboda rashin sani zaka samu ma likitan ne da ya kai wani shekaru ba ma ya iya yi, saboda me? Ya manta ma da aikin, ba yi yake ba.
Mm. Ana can kawai ana mulki ko ana.
Yana can kawai abin da ya koma kawai shi dai ya sa za a samu kuɗi, amma ba maganar ƙwarewa ba. Ba za ka taɓa ji a irin ƙasashen muka an ce ga wani yau ministan lafiya ba ne ya je wani gari yana ma mutane, ko shi a ce shi likita ne amma a fannin misali tiyata ya je na mutane tiyata ba. Ko likita ne akan ƙashi ya je na mutane, ko na kunni ko na ido ko na ƙwaƙwalwa ko na wani abu dai jikin mutum, a ce ƙwararre ne a wannan fannin, gashi can a wani gari ya je yana irin wannan aikin ba.
Mm. Sauƙi. To, malam ina ga za mu taƙaita akan abin da asibiti ya kamata ya tattara.
Na'am.
Kamar yadda muka bayyana dama abu ne masu yawa haka wanda ya kamata asibiti ya zama ya harhaɗa su har ya kira shi da suna asibiti.
Masu yawa.
To tambaya ta gaba, ina ya kamata ya kasance asibiti ya kasance? Ina ya kamata ace in za a gina asibiti ko kuma in za a ce za a ƙirƙira asibiti, wurin da ya kamata ya zamana an ƙirƙire shi.
Na'am, watan shi asibiti duk inda ya kamata a asibiti ne cewa a inda al'umma suke
Mm. Haka ne.
ana buƙatar asibiti.
Mhm.
Duk inda al'umma suke to suna buƙatar asibiti saboda lafiya ne.
Eh. Haka ne.
Amma ya danganta da cewa ba zai yiwu a ce kowane ƙauye ko kowane yanki sai an musu asibiti misali na ƙwararru ba.
Mm. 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 Mhm. Ana iya yin clinic kamar yadda ka ce a baya.
Ana iya asibiti, ƙaramin asibiti, ɗakin shan magunguna da ba da wannan.
Ƙaramin asibiti. Mm. Mm.
Amma misali a ƙauye ne, amma a gari na gaba da su akwai babba.
Mm.
Ta yanda yake duk wani ciwon da yake ya yi girma, ya fi ƙarfi, ya wuce wannan ɗinsu, za su iya turuwa daga inda suke zuwa wurin wannan.
To. Eh. Mhm. Haka ne.
Watan idan ka samu misali ƙauye ne, ai ka ga misali ba zai yiwu a ce an je samu ƙauye an yi musu general, an yi musu babban asibiti ba na ƙwararru ba.
Eh. Mm. Haka ne.
Saboda ba su da yawa, sannan kuma in aka zuba kayan ma a wurin zai zama cewa kamar an yi ɓarna ne saboda ba za a yi amfani da su ba.
Haka ne.
Za ka samu misali ƙauye ne bai wuce mutum 30 ba ko 50 ba.
Haka ne. Mm.
To amma dai abin da suke buƙata, suna buƙatan wajen shan magani aƙalla, akwai kuma medical, ƙaramin asibiti wanda asibiti shine akan misali ba a ce dole sai da ƙwararre ba, akwai medical officer, akwai likita aƙalla wanda zai rinƙa duba mutane da ma'aikatan jinya da ƙwararru da magunguna da komai.
Wajen shan magani ko kuma ƙaramin dai asibiti haka. Mhm. Mm. Haka.
Ya zama cewa duk wani asibiti abin da ya shafi haihuwa ne za a ansa a wurin, abin da ya shafi rashin lafiya ne za a ba su da sauransu, ɗan kwantar da mutane da sauransu.
Mm.
Amma duk ciwon da ya zama na cewa sai an ga ƙwararre,
Haka. Yeah. Haka.
ƙwararren likita, so sai a tafi asibiti, misali kamar a ce maka na jiha, sai a tura mutum can.
Eh. Mhm.
Za ka
Ko misali in aka yi awo aka gani cewa aka ga abin da yake damunsa yana buƙatar ya ga babban likita.
aka yi a wuce yauwa ga babban likita, sai a tura shi wancan.
Mhm.
Amma ya zama na cewa duk ko ina ne mutum suna yana buƙatar a yi musu asibiti.
Eh.
Sannan kuma ko da asibitin za a yi, asibiti yana buƙatar wurin yi. Ba za a je a asibiti kusa da bola ba.
Mhm. Mm.
Ba za a je asibiti kusa da rafi ba. Ba za a je asibiti kusa da kasuwa ba.
Haka ne. Mm.
Asibiti yana buƙatar wuri ne wanda yake keɓantacce, tsaftatacce.
Mhm. Mm. Haka ne.
Ta yanda yake ba abubuwan zai zo ya damu marasa lafiya.
Eh.
Na hayaniya ne, na ihoce-ihoce ne, ko a je asibiti kusa da filin ƙwallo ba ko kusa da makaranta ba.
Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Dole za a duba inda ya kamata a asibiti cewa wuri ne wanda yake keɓaɓɓe, wanda yake duk wasu damuwa ba za a samu a wurin ba, kuma tsaftatacce.
Haka ne. Haka ne.
Inda ya samu asibiti kenan.
Eh.
Sannan kuma in aka za a zo a abin da ake ce ma shi ana kiran wani kamar misali sai a zo a ce an samu community hospital.
Mm.
Wato kamar misali an ce an samu general hospital kenan.
Eh.
Misali sai aka ce an yi jiha, an yi akwai a asibiti na ɗakunan shan magani irin health care center ɗin nan da ake a ƙauyuka, amma akwai general hospital a jiha a cikin gari.
Mm. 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 Haka ne.
To za ka samu cewa duk wasu manyan ciwuka da suka fi ƙarfin asibitin ƙauye, to za a turo shi asibitin gari.
Eh. Mm. Mm.
To shi kuma asibitin gari dama an gina shi ne, babba ne.
Haka ne. Mm.
Gadajen shi aƙalla sama da 200 da wani abu gado, yana da gadoji da sauran abubuwa haka.
Mm.
To shi wannan asibitin zai ce babba ne, akwai duk waƴannan ƙwararrun, an gina shi kuma akwai duk waƴannan kayan aikin da muka yi magana a kai.
Eh. Haka ne. Mm.
Saboda cewa duk wasu ayyuka za ka samu cewa akwai jiha, za ka samu cewa akwai ƙananan hukumomi da yawa a cikinta, ƙauyuka da yawa. So amma duk marasa lafiya a ƙauyen nan wanda ya fi ƙarfin inda suke ana turo shi ne ga zuwa wani asibitin.
Mm. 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 Mhm. Haka ne.
To sannan kuma a kowannen kuma akwai abin da ke kira kuma ana gina asibiti wanda ya cewa asibitin kuma ƙwararru.
To.
A nan akwai asibiti ake kira ƙwararru guda biyu.
Eh. Kusan rabe-raben asibiti kenan.
Akwai abin da rabe-raben yauwa, akwai ƙwararru kuma.
Mm.
Shi kuma asibitin bayan an gina, za a iya gina asibiti na ƙwararru. Wani ƙwararru misali a ce asibiti ne na ciwon ido. Abin da ya shafi ciwon ido kawai.
Haka.
Duk wani ciwon ido a can asibitin za a tura mutum can ne.
Mm.
Su sun ƙware ne kawai a fannin
Ya danganta mutum ya kai kansa ko kuma daga wani asibiti za a tura shi.
ya kai daga wani asibiti a tura shi.
Haka ne.
Saboda dama shi wancan likitan sun gama magani, to amma asibitin kan a ciwon na ido ne yana buƙatar ya je ga likitan ido ne. Sai babban likitan ido sai a tura shi wancan wurin.
Eh.
Saboda wannan wurin dama asibiti ne na ƙwararru na wannan wanda aka gina a wurin.
Mhm. Haka ne. Haka ne. To, eh, ƙwarai da gaske.
To haka yana buƙatar irin wannan. Za kuma yana buƙatar kuma a gina asibiti, ginin asibiti ya zama cewa shi kuma an gina irin wannan asibitin ne a gari, a cikin gari, ba ƙauye ba.
Mm. Haka ne.
Saboda shi wuri ne wanda yake haɗa mutane, wanda ke ƙauye kaza, wanda ke gari kaza duk zai zo.
Mm. Mm. Kamar yadda aka ce su ƙauye ana iya musu ɗan ƙaramin haka.
Ɗan ƙaramin asibiti wanda za su rinƙa shan magunguna da ɗan da likita wanda zai duba su da sauran abubuwa haka.
Eh. Eh, kada ya zama na dai an bar su haka nan su.
An bar su haka nan da masu ansan haihuwa saboda haihuwa na da ake sauransu da duk wasu 'yan ciwon wata dai wanda yake su ba su yi wannan ba.
Mm. Eh.
Amma abin da ya kuma yi nisa yana buƙatar ganin ƙwararru.
Yake ne.
So wannan akwai asibiti kuma wanda ake ginawa a gari ta wanda yake cewa duk wanda suke yin wannan yankunan za su zo cikin garin nan.
Mhm. Eh. Haka ne. Mm. Mafi yawa akan kira shi General Hospital haka.
Yauwa, saboda ya zama cewa shi santa ne sai a gina shi a nan.
Mm.
Ba zai kuma a je a gina shi a ƙauye ba.
Haka ne.
Yana buƙatar a gina shi a cibiya ne ta haɗuwar mutane.
Eh.
Sai ya zama cewa a nan ne za a gina asibiti.
Mhm. Haka ne.
Saboda amfanuwan jama'an da suke yankin wuraren da maƙota da kuma wanda suke zaune a cikin garin.
Mm.
Ta yanda kowanne zai fi mai sauƙi ya shigo.
Haka ne.
Ta yanda ba zai yiwu a ce mutumin da ke cikin bariki ya tashi ya koma ƙauye ba don neman magani ba.
Eh. Mm. Haka ne don neman magani.
Kaga ya kamata asibitin a cikin a nan cikin gari ne saboda su al'umma, mutanen gari sun fi yawa a cikin gari.
Haka ne. Anan cikin gari. Sun fi yawa a cikin. Haka ne.
Sannan kuma ƙauyuka da yawa akwai a cikin
Haka ne, a cikin garuruka suke haka.
garuruka. Eh.
To kafin mu ɗora za mu ɗan je hutu na taƙaitaccen lokaci, masu kallon mu sai a biyo mu da wannan insha Allah.